Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Babbar magana, Rarara da Ali Nuhu ba su taimaki Malam na Ta'ala ba, cewar Bana na garin Maiduguri. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, mun kawo muku rahoton bayanin rashin lafiyar da Malam na Ta'ala yake fama da ita, duk mun kawo muku a rahotonmu na baya. Inda bayan labarin ya isa zuwa ga shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdulrahman Tchiani, inda ya tallafa masa, wanda zai yi wahala a samu wanda zai iya irin abin da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya yi. Don ya ɗauki nauyin allurar da ake wa Malam na Ta'ala, sannan ya bashi kayan abinci haɗe da bashi zunzurutun kuɗi, wanda an jima za mu kawo muku adadin kuɗin da shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Janar Abdulrahman Tchiani, ya bashi. Sai dai a wani bidiyo da Bana yayi, ya yi Allah wadai da wasu manya a cikin masana'antar ta Kannywood irin su Ali Nuhu da kuma mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, wanda aƙalla za su iya ɗaukar nauyin cutar Malam na Ta'ala, amma ko naira ɗinsu ba su iya badawa ba. Inda ya ce Allah ya sakawa da Baba Ari da alkhairi, domin kuwa ya tsaya kai da fata wajen Malam na Ta'ala, da shi ake taɓa tashin cutar Malam na Ta'ala. Sannan ya kama kaɗan daga cikin sunayen waɗanda suka taimaka wa Malam na Ta'ala ɗin, irin su Furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda da kuma Abdul Ahmad Mai Kwashewa, inda ya cicciki mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da kuma Ali Nuhu kan rashin agajinsu ga Malam na Ta'ala, wanda mutum ɗaya a cikinsu zai iya ɗaukar nauyin rashin lafiyar Malam na Ta'ala, amma ba su ba. Ga jawabin nasa, ku saurara.
Shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi. Ka yi abin da shugabanninmu na Najeriya ba su yi ba, wanda kai na tabbatar da cewa kai mutum ne mai imani, mutum ne mai tausayi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, lokacin da Malam na Ta'ala ya kira ni a waya, ina Numan, na je Adamawa Numan, da na ji muryarsa sai da na yi ƙwalla, da ƙyar yake min magana, bana jin shi, bana bani da lafiya, bana na ce ha, na bar abin da nake a Numan, na shigo Maiduguri, an riga da an kai shi gida Potiskum. Muka yi waya, ya ce ba sai na zo ba, amma ga halin da yake ciki. Na ce to malam, ina 'yan Kannywood, ina Rarara, ina su Sarki Ali Nuhu, ina su Naziru Sarkin Waƙa da suke nunawa su kaza ne su kaza, ina su waye su waye? Sai ya dariya ya ce mun ba na kenan, ka fa san mutanenmu. Ya ce bari na turo ma list ɗin waɗanda suka ba da gudunmawa. Na kalli list ɗin, su Mai Shadda, su Abdul Ahmad sun babbayar daidai gwargwado wasu, amma wanda nake expecting su za su bayar gudunmawa, wanda za su iya ɗaukar responsibility rashin lafiyar nan gaba ɗaya, amma abin mamaki ba su yi ba. Amma idan biki ne ko wani abu ne na show off inda za a nuna za a saka shadda a yi waye, nan ne. Haka muke, haka muke masana'antar mu. So ya ce ya tura min list ɗin, na kalla, na yi video, na yi godiya. Sai ya ce min bana kuɗin da ake buƙata na neman lafiya ta fa da yawa. Da ya min lissafi hankali na ya tashi. Kai ƙarshe ina gaya muku, matata sai da ta yi ƙwalla ta yi kuka. Na ce mata in Allah ya da lamarin Ubangiji ba za a gagara ba. Na ce malam, zan yi ma bidiyoyi. Ya ce ba damuwa ba na. Na yi bidiyo na farko, na yi posting. Na yi bidiyo na biyu, na yi posting. Ina yin bidiyo aka sake kawo shi, da yake allura iya allura ƙwaya ɗaya ma akwai guda ɗaya wanda 250,000, banda magunguna, banda waye, banda expenses, banda kaza. So kuma kar ku manta ina magana da Baba Ari fa. Baba Ari ma yana ce min bana Allah ya saka ma da alkhairi, za mu ci gaba da duba yadda al'amarin yake, kaza kaza kaza. Kwasam da na yi bidiyo ɗaya sai aka ɗan fara tura mar gudunmawa. Kuma alhamdulillah, Malam na Ta'ala ba mutum ne wanda yake ɓoye al'amarinsa ba. Yana kira na ya ce bana wane, wani ya tura 100,000 kaza, ya ce bidiyon ka ya gani ya tura, Allah ya saka ma bana. Ina malam ba sai ka kira ni ba, wannan fa rayuwarka, mu fa yanzu lafiyarka muke nema. A haka a haka, duk da haka dai muna yi muna rakawa da addu'a. Alhamdulillah, kawai sai al'amari ya faɗo kunnen shugaban ƙasar Nijar. Kuma waɗanda wato yaransa, yaran Cani wanda suka tura bidiyon nan ya je ga shugaban ƙasar Nijar Cani, Allah ya saka muku da alkhairi. Baba Ari, jarumin mu Baba Ari, kun san dai Baba Ari ko? Baba Ari, Allah ya saka ma da gidan aljanna.
Kamar yadda ka jajirce, ba sai na faɗa irin gudunmawar da ka bayar ba. Abin mamaki, shugaban ƙasa da kanshi suka yi waya da Malam Na Ta'ala. Malam ya kira ne na faɗa min, na ji daɗi. Ƙarshe shugaban ƙasa ya tura saƙo, wanda alhamdulillah wannan saƙo wanda ba sai na fito na ce kaza ba, kuma in Allah ya da wannan saƙo da shi malam zai yi amfani har duk wani abu da ake buƙata na ɓangaren lafiyarsa. To jama'a, ni abin da nake magana a nan shine, ina 'yan siyasanmu na Yobe, ina Mai Mala Buni, ina waɗanda Malam Na Ta'ala ya ba su gudunmawa a siyasa lokacin da yake da lafiya? Abin kunya, abin kunya. Har wani ma daga cikinsu wai dan malam yayi ya saka manyan kaya ran Juma'a da familin shi, yayi bidiyo yayi godiya, wai har wai ɗaya daga cikin 'yan siyasan Yobe wai yana cewa a haka za mu taimake ka, kana saka kaya kana godiya, kana nuna kaya ka samu lafiya. Ku duba rashin imani fa, ku duba rashin imani fa na ɗan siyasa. Kuma gwamnan jihar Yobe ka tura miliyan 2. Gwamnan jihar Yobe, gaskiya ba zan ce mun gode ba. Dalili, naira miliyan 2 ba ita ce malam yake buƙata ba, ba abinci ya ce zai saya a gidansa ba. Rubutu kawai za ka yi da biro da takarda a ɗau nauyin magunguna. Shiru dai, wani mana ne mai shiru dai. Akwai magunguna da ake buƙata da responsibility, akwai abubuwa da yawa, expenses. Muna expecting Mai Mala Buni, yadda kuka daɗe kuna tare da malam kusan shekara 27, muna tunanin za ka ɗau nauyin al'amarin nan. Shiru, gwamnatin Najeriya shiru. Yanzu sai dai Malam Na Ta'ala, in ma abin ya zo da ƙaran kwana ya mutu kenan. To amma abin mamaki, wanda yake wata ƙasa, shugaban ƙasar wata ƙasa mai imani mai tausayi, wai abin kunya ma a haka wai Rarara yake fitowa yake zagin shugaban ƙasar Nijar. Na rantse da Allah Rarara, yanzu muka fara da kai, yanzu muka saka kafar wando ɗaya da kai, tunda kai tantiri ne, kai mara kunya ne, baka da kirki. Wallahi tallahi duk wanda kake waƙoƙi kake tallata su olore tore waye waye, wallahi tallahi ko kafar ko takalmin cani ba su kai ba. Tunda ai shugabanci ana buƙatar imani, ana buƙatar concern, babu. Mu ne yan kidnapping a Najeriya, mu ne yan Boko Haram a Najeriya, mu ne kaza, mu ne insecurity, mu ne yunwa, mu ne bara, mu ne kaza. A haka kake fitowa kai waƙa ka ce wai ƙasar mu tana cikin kwanciyar hankali, muna cikin walwala talakawa. Wallahi wallahi 'yan Nijar, Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan Nijar, tsakaninmu da Nijar wallahi ba wanda ya isa ya raba Najeriya da Nijar. Kai yau idan aka ce za a raba alakar Najeriya da Nijar, to ku tabbatar da cewa ni Nijar zan yi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yawwa, saboda na fuskanci ƙasar nan babu wai da Allah mu yi wa kanmu adalci mana. Da haka muke? Wannan wace irin rayuwa ce? Ba za mu fito mu faɗi gaskiya ba? Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wani mahaluki da ya isa ya ce ba za mu fito mu faɗi gaskiya ba wallahi. Mu yanzu a arewacin Najeriya mutum ɗaya ne ya rage mana, Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Duk abin da ka faɗa mu da shi za mu yi amfani, saboda mun fuskanci kai ne shugaba mai nagarta a yanzu. Amma ku da yake ku ci gaba da bibiya ta, ba na so bidiyo na ya tsawo.
To wannan kenan. Insha Allah a rahotonmu na gaba za mu kawo muku adadin kuɗin da shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Janar Abdurrahman Tchiani, ya ba Malam Na Ta'ala a kuɗin Najeriya da kuma kuɗin Nijar ɗin idan aka canza su kenan. To wannan muke addu'ar Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.